Saduwa a ci gaban darasinmu da muke kira Reading Steps, matakan koyon karatun Turanci. Yau kuma muna wato mataki na shida ne, wato 6A. Idan ba a manta ba, a matakan da suka gabata mun yi wasulan yadda za a yi amfani da wasalin A, E, I, O, U a ɗaure wato baƙaƙe, consonant kenan na Turanci, domin ya zamanto an tada baƙi an karanta Turanci daidai. To yanzu domin koyon karatun Turanci da sauƙi, yanzu yau kuma mun shiga wata gaɓa. Dama na faɗa muku a baya cewa wannan wasulan su ne wasulan da ake ganin su a zahiri a ABCD, amma wasulan Turanci sun fice wannan adadin guda biyar ɗin. To yau mun shiga wasalin E, wato ainihin babbar E, wasalin E mai ja wadda ake kiranta wato long E, doguwar E. Kuma za a iya samun wannan doguwar E ɗin ne a kalmomi kamar waɗannan kalmomin B da B da B da B, duk ɗaya ake kiransu, sai dai ga spelling ɗinsu nan daban-daban kuma ma'anarsu daban-daban. V, B, B duk ɗaya ake kiransu, amma iya da suka bambanta, wannan sun faɗo cikin wato category na kalmomin Turanci da ake kira homophones, wato kalmomi masu sauti iri ɗaya amma spelling ɗinsu ba iri ɗaya ba, ma'anarsu ma ba iri ɗaya ba. To a gurguje, a wannan mataki na matakin 6A, reading steps 6A, za mu yi duba zuwa waɗannan abubuwan bambance-bambancen don mu gani. Za kuma a gane ma'anar kowacce ne ta hanyar fassarar. Will there be any lions in the zoo? Will there be any lions in the zoo? Ko za a samu zakoki a gidan zoo? My new desk will be in the corner. My new desk will be in the corner. Sabon teburina zai kasance a kan kwana. That bee is flying in the garden. That bee, waccan zumar, is flying, wancan ƙudan zuma, is flying in the garden. Yana wato tashi a cikin lambun. To da fatan ita ma wannan gaɓar an fahimce ta. Abin da ya sa ba mu zo da practice ba, saboda ba mu gama wannan step 6 ɗin ba. Akwai step 6B har zuwa inda muka ƙarasa shi, sannan za mu ba da aikin da muke kira practice. Sai a mataki na gaba nake fatan Allah ya sada mu lafiya.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.